Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi na Aljadid, bi idnillahi wa bi'auni, yau mun zo darasi na ƙarshe a cikin wannan littafin. Kaga kullu ma huwa atin at. Kamar jiya aka fara, to yanzu yau Allah ya kawo mu ƙarshen wannan littafin nan kuwa. Ad-darsu thamin ashara, darasi na 18. Al-bazr shine iri. Irin da ake shukawa kenan na gona. Al'aranib su ne zomo, a zomaye yawa da yawa kenan, arnab guda ɗaya yawa. Al'aranib kuma shine zomaye kenan. Alhawa'u safi, iska wanda yake mai tsarki mai daɗi kenan. Sannan at'amu shahiyu, abinci wanda yake mai daɗi, ma'ana wanda ake sha'awansa kenan ko kamar menene hoto, kowa shi ya san abin da ya fi. Amma galiban da an fi kowane gida sai ka samu mai son kaza ko? Yawwa, to in Allah ya ma farin jinin kaza to. Yawwa, to ba mu shahiyu. Mukhlis ya ce man alladhi dhabaha al-baqarata ya Tahir, wane ne wanda ya yanka sanuwa ya kai Tahir, wane ne wanda ya yanka ta? Dhabaha yanka ko? Man alladhi dhabaha al-baqarata ya Tahir? Tahir ya ce dhabahaha Abdul Wahhab bisikin, Abdul Wahhab ne yanka ta bisikin da wuka. Mukhlis ya ce mata dhabahaha, wani lokaci ne ya yanka ta? Bahir ya ce zabahaha ba'da shuruqi shams, ya yanka ta bayan rana ta fito ko? Yawa, shine shuruq, bayan fitowar rana ko, kamar yadda Allah ya ce cikin Qur'an fa atba'uhum mushriqin, yani lokacin da rana take fita kenan ko su Fir'auna suka bi Annabi Musa. Mukhlis ya ce wa ila aina dhahaba, ina ya je? Bahir ya ce hamalal badra, ya ɗauki iri, wal fa'asa da gatari, wa sara ila al mazra, ya tafi zuwa gona. Fa'as shine gatari ko? Mukhlis ya ce ma za ya amalu fil mazra, menene abin da yake aikatawa a cikin gonan? Zahir ya ce yahfiru al arda, yana tona kasa, wa yabdhuru al habba, yana ɓoye iri ko yana sanya iri kenan, yana shuka kenan. Mukhlis ya ce wa mata yarji'a min al mazra, wani lokaci zai dawo daga gona? Zahir ya ce yarji'u ba'da al asr, yana dawo bayan sallar asar. Mukhlis ya ce hal yataghadda fil mazra, shin yana cin abinci rana a can gonan ne? Zahir ya ce na'am, i yataghadda ma al fallahin, yana cin abinci tare da manoma. Al fallah manomi, al fallahin manoma ko? Yawa, ya zama to al fallahin ne saboda li'annahu mudaf ilayhi, amma inda ba wannan fallahun za a ce. Mukhlis ya ce wa ma za ya taghadda, menene to abin da suke ci da ranan ta? Bayan ya ce fil mazra, a can gonan dajjaju akwai kaji, wa arani akwai zomaye, wa fawaki akwai kayan marmari, wa khudar da kuma ganyayyaki haka, kayan ganyayyaki su latas da alayyaho da sauransu. Mukhlis ya ce idan hayya bina ila mazra, a tun da dai haka zo mu yi ƙoƙarin ma mu je gonan nan, mu je gona tun daga zomaye ga kaji. Bahir ya ce limadha, men saboda me? Mukhlis ya ce linatamatta bi hawa'iha safi, don mu ji daɗi da iskanta mai daɗi, wa ta'amuha shahida, abincinsa wanda ya zamanto abin sha'awa mai daɗi kenan, wa fawakiwa da kayan marmarinta allaziza wanda take masu daɗi ko. To falillahi alhamdu, mun gama wannan littafin nan na aljadid, wanda bi idnillahi wa bi'auni, alhamdulillah, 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 Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji tun daga farkon littafin nan. Wanda bai shigo gurbin da wuri ba to sai ya koma Telegram, zai je ya same su gaba ɗaya. Akwai tun daga na ɗaya har zuwa na ƙarshe, kuma Telegram kaga ba wani cin data sosai insha Allah. Sai mutum ya koma ya je ya ɗauko su gaba ɗayan su, in ya duba insha Allah mutum zai samu kalmomi da haka ake samun kalmomi insha Allah. Kuma bayan wannan littafin nan za mu sa littafin sarfu. Sarfu yana da matuƙar muhimmanci kamar yadda za mu bayani mun zo farawa. Ya ma fi nahawu lima, saboda me ya fi nahawu ma muhimmanci? Saboda shi yana magana kan asalin kalmomi, haka wasu malamai suka faɗa. Yawwa, kaga shi nahawu yana magana akan ƙarshen kalma kawai, ba ruwansa da tsakiya waye farko, a ƙarshe. To su kuma wannan sarfu yana magana akan asalin ma yaya aka ɗauko kalma. So kaga shi ma ilimi ne wanda ke muhimmin jiddan, tunda ma dama muna mun sa nahawu, to ya kamata a sa sarfu kuma insha Allah. Yawwa, shi kuma tauhidin an gama kuma sai a duba wanda za a yi, ko za a ci gaba tauhidin ko wani za a sa. To ala ayi halin dai Allah subhanahu wataala ya taimake mu ya amfanar da mu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.